Na ta zagin Musa, shi ko ya ƙi cewa ko sai ya bar su da Allah, Allah ya masa kaya mai sana'a Musa. Wasu ne suke ta zagin Musa, shi na tadda shi ba ya zagin kowa. Za su je su kwana da haushin ka, kaji Malam Musa. Kai ƙyale su, kaji, kai ƙyale su, kar ka kwana da haushin su, mai sana'a Musa. Makiya sun sako wuta ta kama, Allah ya sako ruwa ya karta.
Tarkon alƙali, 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 tarkon alƙali. Tarkon alƙali, tarkon alƙali, tarkon alƙali, tarkon alƙali. Tarkon alƙali, tarkon alƙali.
Assalamu alaikum. Ni ake kira Gamba Ɗan Barno. Allah abin nufi da buƙata shi ya mana baiwar wannan magani na HIV, ma'ana cuta mai karya garkuwar jiki. Allah sakawa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi, wanda silarsa ne ta sa har muka gaji wannan magani ta ɓangarensa. In dai mai larurar yi amfani da shi, maganin yana ratsa asalin jikinsa, cutar ta kasance tarihi a tare da shi. A har kullum wasu sukan yanke ƙauna daga wannan magani na HIV, silar dalilin da ta sa an je nan an karɓa, an je nan an karɓa, ba su ga biyan buƙata ba. Wannan cibiya ta mu ta Al-Mubarak ita kaɗai NAFDAC ta sahalewa tallata wannan magani na HIV. Kuma dalili guda biyar da mai larurar HIV zai gane in har yana amfani da maganin HIV ko kuma ya karɓa, zai ga waɗannan alamomi guda biyar suna bayyana a tare da shi tun daga ranar da ya karɓi wannan magani na larurar HIV. Cutar sikila cuta ce wacce take addabar yara ƙanana, kai har ma da manyansu. Yaro wanda aka haifa da sikila, wanda ya same ta sama taka ko kuma wanda aka haife shi da ita, manya da mata har ma yaransu. Yaro ƙarami wanda aka haife shi tun daga ranar farko zuwa shekara 2 zuwa shekara 3 har ma zuwa sama. Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan maganin muka bashi, yana ratsa asalin ɓargonsa da jininsa, cutar sikila ta fita cikin yardar Allah. Babban mutum wannan Allah ya jarabce shi da larurar sikila kuma ya ɗau shekaru masu yawa da wannan larura ta sikila a jikinsa. Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan maganin muka bashi. Maganin yana ƙone cutar sikila daga jikinsa. Muna ba da shi ne akan ₦5,000 kacal. Ma'aurata waɗanda Allah ya jarabce su da larurar sikila kuma suke gudun haifar yaro mai larura, Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan maganin muka ba su. Maganin yana zama tazara da garkuwa a tare da su, ko yara nawa za su haifa, Allah cikin ikonsa baya barin cutar sikila ta tasiri a tare da su. Waɗanda Allah ya warkar da su kuma suka samu sauƙi ta hanyar mu ta ɓangaren cutar HIV, kuma suke kokwanto na komawa wani guri su ɗau wannan larura ta HIV, wannan kalar maganin muke ba su. Ƙarfin maganin zai ratsa gangan jikinsu da jininsu, ya kasance musu garkuwa a tare da su. Rigakafin HIV abu ne mai sauƙi wanda tuntunin mu Allah ya sanar da mu shi. A cikin waɗannan magunguna da muka ambata, idan buƙatar hakan ta taso,
Ko kuma masu neman mu, idan buƙatar hakan ta taso, sai ku nemi lambar wayar mu kamar haka.
Jaɓaɗu magani ɗo'on Allah lami da hinde idamuwa mako. Babban adres ɗinmu yana a garin Karmami, Gabasawa Local Government, jihar Kano.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna yin aiki duk ranar Juma'a da kuma ranar Asabar.
Mazauna birnin Maiduguri, muna a Kwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska.
Muna yin aiki duk ranar Litinin da kuma ranar Talata.
Mazauna ƙasar Chadi.
Muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly, wajen Abubakar Ɗanbaiwa.
Wanda suke a birnin tarayya Abuja, muna nan a Area 1 Apo Quarters. A nan ma muna aiki ranar Juma'a da Asabar. Waɗanda suke kuma can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer.
Mazauna jihar Adamawa, wato birnin Yola, muna a garin Borore. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata na kowane sati. Mazauna jihar Lagos, muna nan a unguwar Alaba. Muna aiki kullum cikin yardar Allah.
Mazauna jamhuriyar Nijar za su samu wakilinmu Malam Abdul Jalal Mai Turare na garin Geci.
Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Wajen bikin nan za a yi abu fa. Kai! Wallahi, ke dai bari sai dai mun je. Wallahi sai mun je, ba sauƙi fa.
Hello, Safiya Garba. Ga mu nan fa mun fito muna bakin hanya fa.
Ga mu nan ƙarasowa yanzu. Har ga miki biki iya haɗuwa. Yau za mu ba ma kowa damarsa.
To ba damuwa, kun san biki mun haɗu iya haɗuwa, sai kun ƙaraso.
Cancarancas. Ga mu nan isowa yanzu. Yau akwai shawa.
Yar uwa, yar uwa. Sassanin ku to da zuwa ne.
Ai na ba su ga miki su je. Wata waya yanzu motar nan ba za ta zo ba ne. Ha ba wannan wani irin ango ne, ba za a kawo motoci da za mu zo mu tafi ba.
Har da na ɗauko ma kan ma na zubar.
Kin san inda na matsa in isa wajen nan?
Kai bari kawai.
Ni na fi a gaskiya ne kan ga miki yau ƙawata ko yau akwai biyan bashi ga miki akwai wanda na kullawa. To sai kin gani ina ga miki Allah.
Ku ne 'yan mata amaryan ne?
Eh, mu ne.
Ku hau mota mu je mana.
Muna daga gaba gaba.
Yawwa, ba hankali kowa zai samu. Ku hau mana mu je. Ku hau mana ku hau. Yawwa. Kowa ya hau ko? Hau mana kuma muna jiran muna kallo.
Iyaka aiki. Ka gama komai iyaka. Shi yasa nake son daɗin aiki da kai. Ba a samun matsala. Iyaka, wannan yara da ka kwaso su, an ganka?
Ba wanda ya gama, mai gida, baka da matsala ne.
Security na farin kaya sun ganka?
Baka da matsala, mai gida.
Kuma a hanya ka sa su ɗan tsito sun duba, ba wani gida gaba ba gida baya, sanda ka ratso ka shigo mana da su jejin nan.
Komai an gama, mai gida.
Ke! Kun san nan ne? To nan gidan fitar sai mai rabo. Kuma duk wanda ya shigo cikin gidan nan in dai ba shi da kuɗi, faya. Ke, daga kanki, ba a yi mana kuka a nan. Duk wanda ya shigo nan gurin kuka ya ƙare. Don mutum kukan jini zai yi, ba ma jin tausayi. Hello. Ka samu lemo kamar kala uku, ka samu jarka 25 liter. Ko ja a cika mana 25 liter. Baki ma a zuba mana 25 liter. Yawwa, sai ka haɗa mana kayan aiki kuma magani, eh. Yawwa, mu ɗan fita daga yan waiza waiza, shi ma a haɗa mana shi jarka ɗaya shi ma. Kai sauri ka kawo mana yanzu. Muna nan sai ka zo. Eh. Ke! A ina kike? Eh? Daga kanki. A ina kike?
Kofar famfo.
Waye babanki? Babanki yana nan? Yana da kuɗi?
Yana da.
Ke? Daga kanki. A ina kike?
Brigade.
Kuɗi fa? Ki mana shiru! Ba a yi mana kuka. Me sunan kike kuma?
Aisha.
Kuna da kuɗi?
Eh.
Ke? Daga kanki. A ina kike?
Ka buga nake.
Eh?
Aka buga.
Babanki yana nan? Yana da kuɗi?
Akwai kuɗi.
In ba a ba da kuɗi ba to. Kai!
Zai bayar.
Ka ɗeba mun kuɗi har da ita. Ke! Daga fuskarki. Me a hannunki?
Ba komai. Ba komai.
Ke! Waye babanki?
Soja.
Eh? Menene? Yana kan aiki ko ritaya officer ne?
Yana kan aiki.
Iyaka.
Mai gida.
Wannan yanka ta za a yi.
A ya wuce.
Ema! Ema Transport Voyager!
Malam, sannu da hutawa.
Sanninki.
Akwai abin da ke tafe da ni.
Ai ba sai kin yi min bayanin abin da ike tafe da ke ba. Ai jiya da daddare na yi alwala, na yi sallah, na kwanta, kuma na yi istihara. Saboda wannan istihara ita za ta nunnuna min duk wasu abubuwa da ya kamata. Ai na san abin da yake tafe da ke. Ba wani kike ƙauna ba, kike son sa, iyayenki ba sa so. Ba mijin aurenki ba ne. Mijin da zaki aura yana cikin Ema Transport.
A Ema Transport?
Kwarai kuwa. A nan za ku haɗu da shi. Ko yau, ko gobe, ko yanzu. Duk inda za ki je ki dawo, ko ina za ki je a duniya, mijinki yana Ema Transport. Kin san Ema Transport?
Ni ko na san Ema Transport. Ema shine yanzu kamfanin biskin da yake tashe a nan kasanmu ta Nijar.
Dan Allah ya za a yi nema ki kai ni Ema Transport ɗin nan? Saboda ni kaina na yi istihara na gani. Alheri yana ta bi na, yana ta ja na, iya ta ja na, iya ta kira na. Amma duk inda na hanga, na hanga, na hango, kawai mota nake gani, doguwar mota. Kuma mai kyau motar nan, kuma sabuwa. Kuma abin da na ga an rubuta a jikin wannan mota, Ema Transport kawai nake gani. Ya za a yi mu je?
In kana so a yanzu ma sai ka tashi mu tai a Ema Transport.
Kin san Ema Transport?
Na san shi.
Yarinya, mu je ki kai ni Ema Transport. Mu je ki kai ni Ema Transport.
Ema ta shara mai farin jini sosai, kowa yana santa. Ba shan wahala a cikin motar Ema, tuƙi hankali kwance. Daga Allah ne. A a a Ema yanzu mu ne ke yin zamani. Duk mai haƙuri gaba dole yau murna. Ba su ɗaukar mara hankali. Aikin su da lissafi.
A a a a kai, haɗuwa ta daidai da Allah ga wata malam.
Dan Maraɗi.
Iko Allah. Allah ga wata malam.
Dan Maraɗi.
Faɗuwa ta daidai da zama. Alhaji Muhammad mai gidanka ne wanda ka sani.
Eh.
Shi ya sa ni neman ka.
Ta za kai balaraban nan.
Shi dai, saboda ka san bisa ga al'ada duk shekara yakan aure da 'ya'yan shi. Hai, har da yaran unguwa yake haɗawa gaba ɗaya tare da 'ya'yan shi yake aure da su. Shi yasa ya ce in nemo ka ruwa jallo, saboda haka akwai ɗaurin aure da za a yi na wannan yaran. Sannan bayan wannan akwai saukar Alƙur'ani da za a yi. Kuma wajen wannan taron akwai manya-manyan sarakuna da za su zo.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Na gode wa Allah da na bar bokanci na koma hanyar gaskiya, hanyar malinta. Kaga yanzu wannan abin da na yi alheri sai bi na ike. Na gode wa Allah kuma na gode ma Dan Maraɗi da muka haɗu da kai a cikin wannan mota ta Ema Transport.
Kai, na gaya ma duk Nijar ba mota irin wannan. Ka dai gani, alga ta malam.
Jirgi a ƙasa?
Eh?
Jirgi a ƙasa? Ikon Allah.
Alhamdulillah.
Dan Maraɗi.
Na'am, alga ta.
Ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Mota akwai nutsuwa, akwai daɗi, duk inda za a kai ka cikin jin daɗi ga nutsuwa. Ba abin da ya burge ni irin da na ga duk lokacin sallah sai an tsaya an je an yi sallah, abin da ranka yake so kuma a baka ka ci.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun gode wa Ema da ta zama ita ce sila haɗuwar mu har na samu mata Zainab.
Ema ita ke lamba ɗaya a nan mu ta Nijar.
Ina kira ga ɗaukakin al'umma su zaɓi Ema Transport a matsayin motar su ta bulaguro.
Mai zamani ni ne ke waƙar Ema.
A wani dalili? Sai abu kuma ya zo ya faru a ringa ɗora hukuma laifi? Kuma sanin kanku ne cewa hukuma bata san gaibu ba.
Gaskiya ne.
Duk da muna iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun kare lafiyarku, dukiyoyinku da abin da ya dace, amma hukuma bata san gaibu ba. Dole ne ku al'umma sai kuna haska mana wasu abubuwan sannan za mu gane abin da ake ciki. Ku taimaka mana mu taimaka muku. Dukkanin gurin na san kun haife ni ko ma kun yi jika da ni. Amma me tarihi ya gaya mana, kuma ku kun sani cewa al'umma ba haka take zaune sakaka ba. Baƙo bai taɓa zuwa gari an karɓe shi, an ajiye shi, an ba shi matsugunni har i zama ɗan gari ba tare da an san daga ina izo kuma da menene niyyarsa kuma me ya zo yi ba. Shi kenan sai mutum ya taso zikau ba a san daga inda ike ba, izo ku ba shi guri ku mai da shi mutum yana cikin tsakiyarku da iyalinku, a haka zai ɗauka ya mai da 'ya'yanku irinsa mugun iri. Kuma abu ya tari ya caɓe, shi ya zo a matsayin mugun iri, kun ba shi matsugunni ya zama da 'ya'yanku mugun iri, amma idan abu ya caɓe ƙarshe mu hukuma za ku ɗorawa. Saboda girman Allah, kun wa hukuma adalci? Kun mana adalci?
Ba a yi ba.
Ba ma bacci.
Ba za a sake.
Ba dare babu rana muna iya bakin ƙoƙarinmu na ganin mun bi, mun bincika, mun san wani hali al'umma take domin mu tabbatar da aikinmu yana tafiya yadda ya gudana. Ba san ranmu ba ne mu ma kullum mu ga jama'a cikin tashin hankali.
Ranka ya daɗe, yanzu dai wannan kuskure an riga an yi shi, sai a kiyaye gaban Allah da za mu yi aiki kafaɗa da kafaɗa da ku. Duk abin da ya faru za mu sanar muku, kuma za mu sa tsaro a gari, duk bakon da ya zo sai mun san ya shigo, in ya fita sai mun sani.
Don wani lokaci magana da ke cewa a rinka zuwa komin dare a je a sami ɗan sanda da PDO din ne, to akwai tashin hankali don wanda da dare ba za su fito ba, ba za su je ba.
Haka muka yi kwanaki irin wannan ta taso, tashin hankalin ya same mu, muka buga wayar shi wannan PPO ake sha shugaban guri, sai ya ce shi ba za su samu dama zuwa ba, ba kayan aiki, motar su ba mai, ya za mu yi?
To nan kai daɗe maganin wannan tun daga shi ka zo wayan nan ta zamani ga ta ka sa mana lambar ka, in mun kira DPO bai zo ba kai sai mu kira AC gaba ɗaya.
Dan naji matsalar kayan aiki wani zubin kuna ganin kamar ba abun nan bane, ana samun irin wannan matsalolin. Za ku ga wani lokacin motocinmu babu mai, ko kuma muna da ɗan matsala dai na kayan aiki kamar yadda kuka sani. Shi yasa muke so ku taimaka mana. Idan shugabanninmu suka gane cewa muna cikin waɗannan matsalolin, dole za su ci gaba da taimaka mana, domin kayan aiki shi zai taimaka mana mu ma mu ci gaba da yi muku aikin yadda ya kamata. To dan Allah daga yau duk sanda aka samu bako kamar yadda na faɗa a ji a sanar mana. Amma idan haka ya kuma faruwa, idan haka ya kuma faruwa, ina bai tabbatar muku cewa mutum ba a iya ofishin hukumar 'yan sanda zai tsaya ba, za mu miƙa shi ga kotu. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Babu wanda ya fi ƙarfin doka. Allah ya kiyaye gaba.
Yes, sir.
Ah, kun dai ga irin abin da ake gudu. Duk lamari ya ɓaci, yaro ƙanƙani ka zo sama gaba. Tana faɗan ko murmuran to ai in kan ya faɗa haka da ai ya san da wanda yake.
Ai Allah taimake ka, yi saka ne na ce hatara a girmama furfura, a girmama tsufa, amma tun da kan aikin sa ne bayan da zamu yi. A yan bayan da zamu yi.
Ina zuwa da Allah mu yanke maganar nan ko saboda ya zo biya cinye mana lokaci.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Eh, gaskiya ne.
Ba gaskiya ne ba. Kai nake son maka.
To ranka daɗe.
Bangaren arewa ba kai komai ba. Ina mai unguwarka?
Ranka daɗe, yamma nake ga mai gabar.
To ina mai
Arewa ba kafin da ita ba ka raba mana ita.
Ina mai unguwa?
Gashi nan ga kyamare. Kyamare. Kyamare da wannan kyamare. Da wannan kyamare. Duk masifar da ake a unguwar kyamare na da labari yau ga ka a gaban mai gari kai kunnen Umar Shehu. Kana yawan saukar baki ba tare da izini ba. Daga yau ta ƙare wallahi ka janyo DPO ya zo ko wani KC wallahi sai na kwarara ma bala'i. Kyamare! Sana idan ka ga ka gaban mai gari dan kai daɗe.
Tarkon alƙali, tarkon alƙali, tarkon alƙali.
Allah mai iko yake.
Allah ya taimake ka.
Allah ya taimake ka. Allah ya kara lafiya.
Kana zaune sai Ubangiji Allah ya aiko muku da wani mutum.
Na'am.
Wanda zai yi muku wani abubuwan da zaka rasa inda zaka sa kanka yanzu misali.
Na'am.
Magana nake kaman Alhaji Bashasha.
Gaskiya ne wannan ranka dai.
Abin da yake a garin nan.
Na'am.
Mun taɓa samun wani ya zo ya yi mana?
Alhaji Bashasha tsakaninmu da shi sai dai mu ce Allah ya saka mu da alheri. Irin abin da yake a garin nan da za a samu masu arziki irinsa kamar guda 10 to da mu ruwa ta sha langate kyau. In dai ɓangaren taimako ne, mai arziki ne wanda ya gaji arziki kuma yake abin arziki ga mutanen arziki. Mu mun ji mun gani mun shaida. Ran nan na je wani gari can ɗaurin aure sai ake zance Alhaji Bishasha. Ba su san cewa mu Alhaji Bishasha namu bane. Sun ce ku saurara da dahuwa da suya da farfesu labarin wuta suke ji tsire shi ga zahiri. Mu ne kankat mun ci mun sha mun gani mun shaida abin da yake na arziki na fara lissafa musu. Allah ya saka mu da alheri. Allah ya kawo 10 irin su garin nan masu irin wannan halayen su taimaka wa jama'a.
Ni roƙona shine ranka daɗe idan kafin a tayi daga fada.
Na'am.
A yi wa Alhaji Bishasha addu'a Allah ya ji kan mahaifansa shi ma Allah ya albarkaci 'ya'yansa da dukiyarsa.
Kaga in ka je unguwa ku can kai ku masa. Liman kullun shi yake masa addu'a.
To ai shi liman. Ai daura ɓoye. Labbata ta dauri mi'ara ake masa.
Wato a maganan nan babu abin da yake burge ni illa mai gari da ice ya san usulinsa. Wannan shi yafi burge ni da a cikin maganan nan.
Nace
kace ka san usulinsa illa bai.
Kana so ka ga mana zancen banza?
Allah ya taimake ka.
Kamari. Kamari. Kamari.
Kai ƙyale za kai. Kai Idan kana jin wani abu idan yi wani abu a gani
wallahi ba nake illa bai. to Allah ya taimake ka.
Dan kai daɗe a canja mun kyamare.
Allah ka canja ni.
Kyamare sai an canja mun
Dan girman Allah ka canja ni tuba nake.
Ya zamanin ka.
Ba Allah duk abin da yake a ta ba abin nan.
Allah ya Allah ya jaza mana.
kana ka mana wani magana.
Sahihin magana
Tuba yake ranka daɗe. Ni nake tuba, ni nake tuba ba kai ba kyamare.
Lafiya.
Kyamare. Mai gari kake tuhuma da irin waɗannan tambayoyi.
Ba tukuma sa nake bai labai ni.
Waziri, waziri, waziri.
A ƙyale a.
Kyamare dan iska ne. Ni yake so a yi murabus. Kyamare mai nema, mai nema kake tuhuma mai gari a gaba.
Tashi ka tafi ya ba.
Kyamare, kyamare, me nema kake so ka tozarta ni?
Ina ka gawa yake? Kawai ka gawa.
Waziri, Allah ya kwashe wa kyamare albarka.
Ai haƙuri ake yi. Mu dai mu ta addu'a dai ba.
Yanzu mai garin ya kullace ni daga ni hashi din zai hada.
Abu ka sani ba. Mu dai mu ci gaba da addu'a. Alhaji Bashasha, Allah kawo iri-irin su 10 a garin nan, garin ya wadata da irin wannan baki.
Amin, amin.
Iri-irin su 10 su shigo garin nan.
Amin ba.
Mu abun farin ciki ne a garin mu. A gare mu wallahi.
Amma fa mu ringa bincike.
To me ne ai bincike ya kare. Ya samu ya ba mu. Ai mun gama bincike. Ai tunda ya samu ya ba mu, ai bincike ya kare.
Shikenan.
Ba na san biye biye.
A shikenan kuma. A shikenan kuma.
Ko sai ka tona asiri.
A karin zama kyamaran. Wallahi zama da kyama in ba canja min shi akai ba na ringa koya
To ai tona asiri ne wai dan Daudu da gemu. Me wani bincike wai me wai a bincike akan me za mu bincike yi? Bincike ai ya kare tunda ai ya samu ya ba mu ko menene? Shi in darare Allah ina bashi ina ba mu. To kuma sai matsayi muna shahanci wai kira sallah a mota? Wannan shine hargido salati gidan kafiri. Ya san darajar sa? Aho.